Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan channel namu albarka na Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe. To sannan sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau darasin namu da zamu yi darasi ne akan yadda za ku siyi 200 MB a ₦50 a layin MTN. Kamar dai yadda kuka sani, yanzu MTN sun fidda wani sabon tsari wanda za ka iya siyan MB 200, 200 kenan, akan ₦50 kacal, kuma wannan MB ɗin za ta yi tsawon sati 2 ne kana amfani da ita. So ga wasu mutanen MTN sun riga da sun aika musu saƙo akan cewa za su iya siyan wannan datar, wasu kuma ba su aika musu ba. Ganin haka ne yasa muka ce ya kamata mu sanar da ku domin ku yi amfani da ita, domin wannan kun ga garaɓasa ce. Madadin MB ɗin da kake yin sub da ita na WhatsApp ne, na Facebook ne da sauransu, waɗanda ba MB ba ta taka kara ta karya ba, to da ₦50 kaɗai za ka iya samun MB 200 wanda za ka iya biyan buƙatar ka daidai gwargwado a kanta. Kuma idan ka siya, za ka iya sake saya a lokacin ko kuma ka dinga dai iya siya. Kun ga wannan hanya ce dai mai sauƙi da suka fito da ita, wanda suka nuna za ta yi expire ne a ƙarshen March kenan. Za a daina wannan. Saboda haka yana da kyau duk wani wanda yake amfani da MTN yana amfani da wannan data domin tana da sauƙi. In har baka da wata hanyar da kake samun data mai sauƙi, to za ka yi amfani da wannan domin kuwa tana da sauƙi sosai da sosai. Da haka da farko ka tabbata akwai ₦50 akan wayar taka. Bayan ka tabbata akwai ₦50, to yanzu sai ka shiga wajen saka nambobi kamar haka nan, sai ka danna *131*25, sai ka danna hash, sai ka yi calling. Za ta kawo maka layi, sai ka zaɓi layin da kake so wanda yake da kuɗin kenan, sai ka danna kamar haka. Idan ka danna, to za ka jira. To gashi za ta yi nuno ma nan gurbin, gashi nan, "Will you like the 200 MB weekly plan?" To gashi nan, wai shin kana so ka siyi datar wannan wanda idan kana sai ka danna, sai ka yi reply da 2 kenan, shine ba ta ma renew ba. Idan kuma ka yi reply da 1, to za ta maka renew, wanda ko da zarar ka saka kuɗi a ciki, to za ta sake saya ma idan wancan ta ƙare kenan. Amma idan ka danna no ɗin nan, saboda wani lokacin za ta iya baka so ka siyi datar, to sai ka danna 2 ɗin nan kenan kamar haka. Da zarar ka danna 2 kamar haka, to za ta saya ma. So yanzu da ke code ɗin ya riga na wannan ne, shi yasa na daɗe ban danna ba, shi yasa ya nuna haka. To za ka ƙara dannawa ne kamar haka, *131*25#. Daga sai ka zaɓi layin da yake da wannan kuɗi. Mu muna yana SIM 2 ne, muna so a yana SIM 2, sai mu gwada kamar haka, mu danna SIM 2, zai buɗe ma. Bayan ya zai yi searching, to yanzu zai buɗe. To a nan wurin zai baka zaɓi guda biyu. Na farko, kana so kowane lokaci idan waccan MB ta ƙare, in dai da kuɗi ya ma renew, shine na farko kenan. In ko baka so, sai ka danna 2. To saboda haka za mu danna 2, saboda ta wani lokacin ba ma so mu siyi datar, muna so mu yi amfani da kuɗin namu. Sai kai reply da 2 kamar haka kenan. To yanzu gashi nan abin da suka nuna mana, gashi nan muna gani kenan. Gashi nan, activation of 200 MB. To wannan ita ce MB da suke bayarwa guda 200 kenan. So amma har akwai.